Madala, yanzu kuma ga Mustapha Adam ya shigo tare da labaran duniya da dumi su.
Labaran duniya da farko ga kanunsu. Shugaban ƙungiyar gwagwarmayar musulunci ta Hamas ta Falasɗinu da yake ziyarar aiki a Iran ya gana da shugaban majalisar koli ta tsaron ƙasa. 'Yan hamayyar siyasa a ƙasar Saliyo suna zanga-zanga a jajiberin manyan zaɓukan ƙasar. Akalla mutane 13 ne aka tabbatar da sun kwanta dama a rikicin makiyaya da manoma a jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya. To yanzu ga cikakkun labarin. Shugaban gwagwarmayar musulunci ta Falasɗinu Hamas wanda yake ziyarar aiki a nan Iran ya gana da shugaban majalisar koli ta tsaron ƙasar Iran. A yau Litinin ne dai shugaban ƙungiyar ta Hamas Ismail Haniya ya iso nan Iran tare da tawagar ƙungiyar tasa take rufa masa baya. Daga cikin abokan tafiyan ta Sama'ila Idris da akwai Sahle Al'aruri da Khalil Hayya da kuma Nizar Awadallah, sannan Muhammad Nasir. A yayin wannan ziyarar dai tawagar ta ƙungiyar gwagwarmayar musulunci ta Hamas za ta gana da shugabannin Jamhuriyar Musulunci ta Iran domin tattauna halin da ake ciki a Falasɗinu. Tun da fari dai shugaban ƙungiyar ta Hamas ya gana da sakatar majalisar koli ta tsaron ƙasar Iran, Janar Ali Akbar Ahmadiyan, wanda ya jinjina gwagwarmaya da nasarorin da take samu akan 'yan sahiyoniya. Har ila yau Ahmadiyan ya yi ishara da abubuwan da suke faruwa a Falasɗinu da ke ƙarƙashin mamaya, yana mai jaddada cewa gwagwarmaya ita ce kaɗai hanyar da za ta kawo ƙarshen mamaya na tsawon shekaru 75. Ahmadiyan ya kuma ce duniyar musulunci baki ɗayanta tana cin moriyar turjiya da gwagwarmayar Falasɗinawa, tare bayyana yaƙin bayan nan da aka yi mai taken kan sakalin Kudus a matsayin wata babbar nasara. Akalla sojojin sahiyoniya bakwai ne suka jikkata a wani kwantan ɓauna da 'yan gwagwarmaya suka yi musu a yammacin kogin Jordan. Rahotanni da suke fitowa daga sansanin 'yan gudun hijira na Jenin da ke yammacin kogin Jordan sun ce sojojin mamaye haramtacciyar ƙasar Isra'ila sun kai hari da safiyar yau Litinin, inda suka yi taho mu gama da 'yan gwagwarmaya. Ma'aikatar kiwon lafiya ta Falasɗinu ta ambaci cewa sanadiyar harin na 'yan sahiyoniya Falasɗinawa biyar sun yi shahada, daga cikinsu har da ƙaramin yaro ɗaya. Har ila yau majiyar ta ce da akwai wasu Falasɗinawan da suka kai 66 da suka jikata, 17 daga cikinsu raunuka masu tsanani. Waɗanda suka yi shahada dai sun ƙunshi Khalid Izam ɗan shekaru 21, Kasim Abu Sariya ɗan shekaru 29 da kuma ƙaramin yaro mai suna Ahmad Yusuf Sakar. Wata majiyar ta Falasɗinawa ta ambaci cewa sojojin 'yan sahiyoniya masu yawa sun kutsa cikin unguwar Aljabriyat, sai dai sun yi taho gama da 'yan gwagwarmaya. Har ila yau 'yan mamayar sun kuma kama wasu samarin Falasɗinawa biyu da su ne Isam Abul Haija da kuma Mus'ab Hassan Albarmaki. A sansanin 'yan gudun hijira na Jenin, 'yan gwagwarmaya sun yi wa sojojin da suka yi kutse kwantan ɓauna da kuma tarwatsa motar da suke cikinta mai sulke, da hakan ya yi sanadiyar jikatar bakwai daga cikin sojojin mamayar. To kuna ta da radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. 'Yan hamayyar siyasar ƙasar Saliyo sun yi zanga-zanga a jajiberin manyan zaɓukan ƙasar. Jam'iyyar hamayya ta APC ta ƙasar ta Saliyo ta yi gangami a babban birnin ƙasar Freetown domin nuna ƙin amincewa da matsalolin tattalin arziki da ake fama da su a ƙasar. Wannan zanga-zangar da aka yi tana zuwa ne dai a lokacin da ƙasar take shirin yin zaɓen shugaban ƙasa karo na biyar tun bayan da aka kawo ƙarshen yaƙin basasar ƙasar gomiya biyu da ta gabata. Da akwai 'yan takara 13 da suke neman hawa kujerar shugaban ƙasar. Sai dai masu bin diddigin siyasar ƙasar sun ce za a yi gogayya ne a tsakanin shugaba mai ci Julius Maada Bio Da kuma Samura Kamara na jam'iyyar adawa ta APC. Shi dai Bayo an zaɓe shi ne a shekara ta 2018 a matsayin zango na farko, yanzu kuma yana neman a sake zaɓarsa zango na biyu. Sai dai gwamnatinsa tana fuskantar suka mai tsanani saboda matsalolin tattalin arziki da al'ummar ƙasar suka shiga. A ranar 24 ga wannan watan ne dai za a yi zaɓen shugaban ƙasar. Akalla mutane 13 ne aka ambaci cewa sun kwanta dama a wani fada na makiyaya da manoma a jihar Filatan Najeriya. Mahukunta a jihar ta Filato sun ambaci cewa faɗan dai ya ɓarke ne tun ranar Juma'a da ta gabata, kuma ya zuwa yanzu ya sanadiyar mutuwar mutane 13. Wani daga cikin shugabannin makiyaya a yankin mai suna Nura Abdullahi ya faɗa manema labaru cewa a ranar Juma'a da ta gabata wasu makiyaya su biyar sun gamu da ajalinsu a hannun 'yan kabilar Birom a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa kasuwa domin sayar da dabbobinsu. Sai dai wata majiya ta ce a wacce ranar ta Juma'a makiyayan sun kai harin ɗaukar fansa inda suka kashe 'yan kabilar ta Birom su takwas a yankin Rawuru, in ji Pius Dayopam mai wakiltar kabilu na Birom. Majiyar 'yan sanda ta bakin kakakin Alfred ta bakin kakakinta Alfred Alabo ta tabbatar da abin da ya faru ba tare ta tantance adadin mutanen da aka kashe ba. Fada a tsakanin makiyaya da manoma ya daɗe yana haddasa asarar rayuka a jihar ta Plateau, sai dai kuma a baya an samu sauƙi, amma yanzu kuma yana ƙoƙarin dawowa. Daga tsakiyar wannan watan na Mayu zuwa yanzu adadin mutanen da aka kashe a irin wannan faɗan sun kai 120, sai kuma wasu 3,000 da aka tilasta wa yin hijira. Ƙarshen labarin duniyar kenan.